Bismillah.
يا قوي الملك من الله. يا أسيل القاد من الله. يا رشيد القاد من الله. يا سليم القلب من الله. يا مدور الوجه من الله. أبي الواد من الله. عزيز الناس من الله. لا إله إلا الله.
Wani ya dai.
Assalamu alaikum. Muna cikin suratul Kahf, sura ta 18. Za mu tashi akan aya ta 18, wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shine Gwani Sayyidi Ali dan Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fasara Halifa Shehu Ibrahim dan Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ‘yan uwa musulmi na dukkan duniya gaba ɗaya. Muna taya junanmu murna na tsayawan wannan wata, watan Ramadan, Wata mai alfarma, watan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya kusa yana cewa mutane ga wani alheri yana tinkawo ku, watan da in ka yi nafila a cikinsa daidai yake da farilla 70. Hadisi yana cewa man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda watan Ramadan ya zo yayi azumin shi, Allah ya masa gafara. Akwai hadisi da yake cewa as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ati wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratu lima bainahuma idza ijtanabatil kaba'ir. Daga juma'a zuwa juma'a, da Ramadan zuwa Ramadan, Allah yana yafe zunuban tsakani inda mutum ba ya yi wani babban kaba'ira ba. Saboda haka jama'a, wannan alheri da ya kawo, wannan bonus da za mu samu cikin wannan wata, ya kamata mu mai da hankalinmu gaba ɗaya, mu samu tsaya mu ƙara ibada a cikin wannan wata saboda mu tara abubuwan lada da yawa. Har a mai da shi wata na wasa kawai, mutum ya zamo yayin yunwa ne kawai. Allah ya kiyaye mu na wannan wata ne. Banda yawan musu a ciki, banda yawan maganganun banza, ya zama azuminka ka kame bakinka da duk wani abun sharri, ka tsaya da yawan ibadu, yawan istighfari, yawan salatin annabi, yawan la ilaha illallah, yawan karatun alqur'ani. Ya za ka ga wannan watan yana tsayawa daga ko ina za ka ga har mu ma wani ba da wanda bai iya karatu ma za ka ga yana yin karatu, saboda falalan watan, a cikin watan aka saukar da alqur'ani. Saboda haka a ƙara himma a cikin wannan wata ne, a ji tausayi wanda Allah ya hore wa, ji tausayin wanda bai da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya shayar da wanda, wato wanda ya buɗe baki ya ba, ko da dibino ne ka bayar wanda ya sha ruwa, to kana tare da ladan azuminsa, ba tare da Allah ya rage masa shi wanda ya azumi ba. Duk dai dama faɗaitar da mu ne. Hadisi yana sake cewa Ubangiji ya ce as-sa'imu taraka a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ubangiji ne yake faɗa hadisi, ad-da'imu as-sa'imu taraka ta'amu wa sharabu wa shahawatuhu li ajli fa inna as-sawma li wa ana azubi. Yace dukkan ibadu, Allah ya ce wanda yake azumi ya bar duk abubuwan jin daɗi, ya bar sha'awan shi, ya bar komai saboda ni, to azumi na wani ni ne zan biya azumi da kaina direct. Da aka mutum sosai cikin wannan alheri da muke ci, kar kai wasa ita yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan watan Jibril yana sauke masa alqur'ani, za su yi zai zo su yi ta karatu da shi har shekaran da zai bar duniya ne sallallahu alaihi wasallam Jibril ya zo suka yi karatun sau biyu. Saboda haka ya bayin Allah, dan Allah kar mu mance wannan alheri. Dan Allah, ko baka iya karatun alqur'ani ba, ka kira wanda iya karatun alqur'ani ya zo gida yana karantawa, kai da iyalanka kuna amsawa. Ya zama dai cikin wannan watan akal ko baka yi komai ba dai ya zama za a samu ko da sauka ɗaya ne. Kaga in kun yi izu biyu a ƙarshen wata an samu alheri. To wa'annan abubuwan alheri su ne za su kawo mana zaman lafiya. Kun ji dai karatunmu da muka yi jiya a Ashabul Kahf, suka bar duniyansu gaba ɗaya, su sun tafi ne ma kawai, suka ce sai abin da Allah ya yi, saboda sun gano mafita shine komawa zuwa ga Allah. Kuma ba yadda sun ka tsaya da ibadun ka sallah biyar ɗin nan akan lokaci, saboda an samu wani sahabi ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, na zo zan yi imani, ka gaya mini abin da Allah ya wajabta maka, ya wajabta ne. Sai ce in kai kalmar shahada, Ya ce sai salloli guda biyar. Ya gaya mishi azhar da al'asar da magariba da isha'i. Ya ce sai me? Ya ce sai dai nafiloli. Ya ce a'a, ina tambayan ka ne kawai abin da aka wajabta. Sai me? Ya ce mai sai azumi. Shekara gaba ɗaya muna yin azumin watan Ramadan, sai kuma dai nafiloli. To dama shi nafila amfani shi bon abin nan ne, in aka dudduba wani lokaci cikin farillan wani abu bai cika ba, sai a cika mana da nafilolin mu. Sai ya ce mai sai nafila azumi. Ya ce to ni da abin da aka wajabta maka nake son ka gaya mini. Ya ce sai me? Ya ce sai zakka. In Allah ya baka dukiya a shekara sau ɗaya za ka fitar wannan dukiyar. Ya ce sai kuma sadaka. Ya ce a'a, ni dai gaya mini abin da aka wajabta mana. Ya gaya mini. Sai mai ce sai haji. Ya ce in kai sau ɗaya shi kenan ka sauke farillarka, sai dai kuma nafiloli. Sai ya ce a'a, ni dai abin da aka wajabta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wanda duk yake son ya ga dan aljanna, kaga wannan bawan Allah yanda ya zo abun nan da ya tambaya, in dai ya tsaya a kansu kawai haka, kuma bai tsaya yayi waɗansu abubuwan da za su ɓata ba, to dan aljanna kenan. To kaga in za ka iya ka tsaya akan abin da Allah ya ɗora maka kawai, ka tsaya baka shiga wani abu ba, to kaga baka ɗora kanka wani wahala ba. Saboda kamar da shi yake faɗa, duniya gaba rana gaba ɗaya awa 24 ne. In ka haɗa sallan da alola da komai ba zai fi awa ɗaya ba cikinsu. Haka awa 23 duka naka ne, kai ka sani. Saboda daga sallar asuba zuwa sallar azhar, in dai baka saba wa Allah ba, baka yi wa Allah komai ba, kana cikin kiyayewa na Allah. Daga sallar azhar har zuwa la'asar, in baka yi komai ba, kana nan cikin yardan Allah. To ka gani kowace sallah da kowace sallah ana maka gafara. Ka canja, ka zo ka wanke hannayenka, in akwai abin da aka yi hannu a zubar, in abin da baki ya zubar, in aka yi duka Allah yana mana, yana tsaftace mu je gaban Allah, Allah ya mana gafara saboda yana son mu. Saboda haka gane abu mai sauƙi ne harkar, amma dai daman a mance a bar Allah gaba ɗaya a kama a yi ta kame kame shine wahala. Amma in za ka yi haƙuri, in za mu daure, abun duk mai sauƙi ne, kuma sai ka ga mun samu sauƙi a wajen Allah. Allah ya kawo mana sauƙi. Barkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata wannan azumi da za mu yi Allah ya karɓa mana. Allah sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Inda Allah yake yantattun muta mu cikin wanda Allah zai yantar a cikin wannan wata. Barkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna ƙara kira ga 'yan uwa mu yi jam'i. Jam'in nan shine wannan kwana 10 na farko, duk wanda Allah ya bawa iko ya ga zai iya, duk bayan sallah gaba ɗaya ƙasar mu duk duniya mu kama istighfari cikin carbi. Kowa ya yi sallah duk inda kake ka ce astaghfirullah, asdaniyan Allah ya yi wa duniya gaba ɗaya bala'in da ake ciki. Mu sa kwana 10 mu yi ta istighfari. In baka yi bayan sallah ba ka rana dai za ka yi 500. Abin da ya sa yanzu da za mu yi gaba ɗaya jam'i ne za mu yi. To mun tabbata in Allah ya yarda a cikinmu za ka samu akwai wanda Allah ya yarda da shi, ya yi wannan istighfarin tare da mu, sai ga Allah ya karɓa mana. Duk inda kake, ka yi ƙoƙari a cikin wannan Ramadan, duk bayan sallah istighfari cikin carbi da niyyar Allah ka yaye mana dukkan bala'o'in nan, Allah ka ji tausayin mu, al'amarin nan naka ne. In muka yi 10 farkon Allah ya kai mu da rai, 10 na biyu sai mu yi salatin annabi. Kowanne ka iya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Da niyyar wannan taruwa da muka yi gaba ɗayan mu duniya za mu yi annabi salati da niyyar Allah ka yaye mana wannan bala'i. Mu yi kwana 10 shi ma kuma kwana 10 na ƙarshe duk sallah mu yi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Kana jin daɗi cewa ba kai kaɗai kake yi ba, duk musulman duniya ne suke yi da kai, da niyyar Allah ya yi wa duniya wannan bala'i. Saboda Allah shine mai komai, shine mai kowa, komai a hannunsa yake ya jama'a. Shine mai tausayin mu. Duk da dama ya riga ya ce wai za masa lisan durun da ana da rabbahu da ana go, ya ce in muka dan taba shi zai ci. Allah ya ce sai ya dame mu, ya ta roƙon mu, ya ta roƙon mu, ya ta roƙon mu, daga mun yaye masa kuma sai ya mance mu. Dama halin mu ne. To Allah muna ciki, ba za mu iya ba, Allah kai ne Allah, kuma mun gode maka da ka ba mu ikon cewa mu yi wannan abu.
Shi wannan yanzu da muka taru muka yi wannan magana, Allah ne ya ba mu ikon za mu yi, to mu gode wa Allah. Istighfari 100 duk bayan sallah. In ba za ka iya ba, kamun dai ka yi bacci ka yi wannan istighfari da niyan duka duniya gaba ɗaya mu Allah ya yi mana dukkan bala'i. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu yi lafiya mu gama lafiya. A karatunmu na jiya mun ƙare shi ne akan man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Cewa Allah shine mai shirya, wanda ya bata kuma to ba zai samu wali bawan Allah wanda zai ja shi zuwa shirya ba. Tare muka ce muka alhamdulillah sufaye muna da waliyanmu da za su ja mu zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ya kai mu fadan Allah. Wannan mutanen da za mu yi maganar su, wa tahsibuhum ayqazan wa hum ruqud wa nuqallibuhum zata al-yamini wa zata shimal wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasid law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firar wa lamallita minhum ruba. Wannan dai ashabul kafin nan ne da muka fara maganar su. Abin da ya faru lokacin da suka gudu suka shiga wannan kogo din, to suna aika dan, suna dan abin da suke da shi, suna da kamun su fara bacci kenan, sun je dai sun buya ne, suna da wanda yake zuwa yana siyo musu abinci, shi tamlika kenan. To yayin da wannan sarkin ya ji labarin su, to shine sai ya zo aka gina bakin kogon. To haka an gina bakin kogo, watan su mutu, sai Allah ya ce ba za su mutu ba. Daga nan ne sai suka kwanta bacci. Wannan baccin da suka yi na shekara 309 ɗin. To da yake shekaru sun yi har Allah ya sa aka yi cikin sarakuna kuma wanda ya gaji wannan sarkin yanzu musulmi ne. To ana cikin wani bawan Allah yana son zai gyara inda gidan dabbobin shi, inda zai wajen kiwo. To sai ya je sai wannan dutsen, wannan inda aka rufe ƙofar, sai ya fasa ƙofar ya cire wannan duwatsun da aka cire din don ya je ya gyara nasa gidan. Allah dai ya yi don za a fito da Ashabul Kahfi za a gansu kenan. To ko da wannan iskar da aka buɗe ta buge su, to shine farkawansu, shine suka farka. Ubangiji ya ce wa tahsabuhum ayqazan wa hum ruqudun. Ya ce in ka zo in ka samu ashabul kafin nan a cikin dutsen nan, kai za a cikin wannan kogo za ka ɗauka cewa idonsu biyu ne, ga idonsu ba a rufe ba, amma Ubangiji ya ce wa hum ruqudun, kuma baccin suke yi. Law talata alaihim lawallaita minhum firar. In ka gansu ma wai wa nuqallibuhum zata yamini wa zata shimal. Ubangiji ya ce a cikin lokacin da suka kama baccin, mun fadarabna ala azani fil kafi, ko fadarabna wancan kafi sina adadan, an buge kunnuwansu ba sa jin motsin kowa, kuma bacci ya ɗauke su. Allah ya saukar musu da baccin. Sai Allah ya ce wa nuqallibuhum zata yamini wa zata shimal, sai muna juya su nan in suka ɗan daɗe kwana biyu aka ɗan daɗe hannun dama, sai mu sake juya su hannun hagu. Wai ana cewa saboda kar su daɗe gefensu ya ci ƙasa. A shekara 300 malam Allah ya yi da su. Allah ya ce wa nuqallibuhum zata yamini wa zata shimal, sai ya ce wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasit. Shi kuma karen nan bawan Allah, saboda yanzu ya zama bawan Allah, saboda ya zo yana tare da bayin Allah. Shi kuma aka Ubangiji ya ce shi kuma in ka zo za ka same shi irin yadda kare yake kwanciya ɗin nan yayi haka, irin zama, irin kaza akwai zama akwai kuma inda yake abun nan haka. Ya kafa zuransa ta ya dai irin zaman nan dai na kare a bakin ƙofa din. Ubangiji lawi talata alaihim lawallaita minhum firar. Shi a yanda cikin haiban da suke daga ganin su ma baccin fa suke, kai kana ganin su ga sunan kaman idon abu, to saboda haibar sai fa mutum ya juya, wanda duk ya gansu nan sai ya razana, sai ya juya. Lawallaita minhum firar, sai ka juya ka ɗiba da gudu daga gada. Kamar yadda ake cewa wai yaro ne ya ɓata, da ya ɓata sai aka tafi neman shi.
Ashe shi da can ya dan fita bayan gari sai ya samu zaki, sai ya samu zaki da matar shi. Shi kenan sai yaron ya zo, shi bai san zaki ba, sai ya dan tattaɓa zakin, yana jan gemun shi, yana masa wasa haka. Sai mata ta ce, "Ah, ikon Allah, ya za ka bari?" Ya ce, "Ai bai san ni ba ne." Shi kenan iyayen yaro suna gudu, suna suka leƙa, suka ga ɗansu a hannun zaki, sai suka ɗiba da gudu. Ba ta ɗan suke ba kenan, saboda sun ga zaki. Za ka zai ce, "Kin ga wanda suka sani." Ko da ka irin wannan gudun ne ka razana, kaga abun da zai cuce ka, ka ɗiyo ya juya. Laulata min firar, Allah ya ce wala mulita mun ruban, ata zai tsoro zai shiga cikin, zaka cika da tsoro. Amma manzo Allah sallallahu alaihi, Ubangiji yana magana da mu ne da sauran mutanen da ake ba wa labari, ba da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ka ya je fadan Allah, ya ga Allah, saboda haka ba abun da zai razana sallallahu alaihi wasallam. Amma mu ne Ubangiji ke karantar da mu cewa in ka gan su nan a cikin kogon da su yadda suke suka shekara 300 nan da karansu nan, ai sai mutum ya juya saboda tsoro.
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم.
Ma labistum fab'asu ahadakum biwarqikum ila al-madinati wal ila al-madinati wala yas'aluna ta'aman yatikum birizqin minhu wal yatalattaf wa la yash'uranna bikum ahada.
هذه
وكذلك آثرنا وكذلك بعثناهم يتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. Lokacin da wannan dan hasken ya buge su suka tashi, don wannan shekara 300 da shekara 9, 300 in za ka yi shekarar miladiya, 309 in za ka yi shekarun hijira a shekarunmu na musulunci, saboda mu namu shekarun duk bayan shekara 30 ana samun ƙarin shekara ɗaya. To liyata sa'alu bai sa tambayan junansu, a'a, kwana nawa ne kan muka yi a nan, yaushe ne ne kan me ya faru ne? Malam, shekara 300 fa da shekara 9 da Allah ya farkar da su yanzu yanzu ne suke tambayan kansu, a'a, lafiya kuwa? Ka gane Allah yana da iko. Kuma jama'a, maganar da muke yi fa yanzu, Allah nan fa da mu ake yi har yanzu, wannan Allah ne har yanzu, shine Allah nan da in an tayar maka da hankali ka tafi wajen shi zai ƙwace ka. Har yanzu shine Allah nan da in masifa ta zo ka gudu wajen shi, fa firru ila Allah, shine dai wannan Allah. Ba wai ana ba wannan Qur'ani yanzu maganan da yake yi yana gaya mana ne, ba ma in ka karanta wa littafi mutane sun shekara 309, amma yanzu sun farka suna tambaya, ya dai yaushe, awa nawa muka yi, kwana nawa muka yi? Sai cika yi malam, wannan wani irin labari ne, amma da yake Alƙur'ani ne ba dole ka kayanta don an yi ko to shi zai gane Ƙur'ani gaba ɗaya da kai ake yi, da mu ɗin nan yadda shi yake faɗa yanzu ba da mu ake yi ba. Duk abin da kaji Alƙur'ani ya faɗa, in an yi wannan za a yi kaza, in an yi wannan to dole za a yi shi. Ga mutane sun shekara 309, saboda gatansu ranan ma Ubangiji ya ce in ta fito sai mu kauce musu don kar rana ya shiga kogon ya halaka su. Yanzu ba su shekara 300 nan ba ci ba sha, suna nan kuma da jikinsu yadda jikin haji ma cewa ake maka lau talata alaihim laulata minhum firar, watan ka gayan da jikinsu ne ba wai labari ake ba, jikinsu ne Ashabul Kahfi suka shiga 309. To har yanzu Allah yana iya duk yadda ya ga dama malam, kawai ka sallama wa Allah. Kaga wannan sun dogara ga Allah, sun ga za a halaka suka gudu suka tafi. Lokacin su ba san ba kogon za su je ba, don sun tafi ne sai suka ga kogo sai suka shiga, aka rufe kogo. To yanzu lokacin fitan kogo yayi. To dama shi wannan sarki musulmin da ya dawo da yana magana, sun sa suna da labarin Ashabul Kahfi, kuma sai ana musu tsakanin can kan maganan za a tashi, za a akwai tashin duniya, akwai ranar lahira, duk ana shakkan shi. To suna da sa'a dubai na Qala qa'ilun minhum kam labistum qalu labisna yawman aw ba'd yawm. Sai tsakanin su sai suna tambaya, muddan zaman mu da muka yi ya dai, sai kwana nawa muka yi? Sai kowa ya ce ba mu sani ba. Aha. Qala qa'ilun minhum kam labistum qalu labisna yawman aw ba'd yawm. Suka ce ai wataƙila rana ce ko kuma wuni. Aha.
قالوا ربكم أعلم.
Qalu rabbukum a'lamu bima labistum. Kamar yadda sai suka ce tsakanin su, suna mu masu imani ne, imanin ne kore zo ce qala rabbukum a'lamu bima labistum. A Allah ne, a irin abin da ake faɗa. Ya la kaza ka ce, a ai wannan sai dai Allah. Ko mu ma yanzu muna cewa sai dai Allah ba, watan Allah ne masani. Irin ka ce, a ya malam ya kace to baka sani ba, sai ka ce Allah ne kadai, wallahu alam. Sai ka ce to sai dai Allah, amma yanzu kan ba mu sani ba. Allahu fabasu ma in muna son yanzu, tunda yanzu an tashi an daɗe ba a jin yunwa, ana cikin wannan karama ta wali taka.
وابعثوا أحدكم
Sai aka ce to yanzu mu gwada, to yanzu wane daman tamlika shi ke zuwa saya musu abinci. To ku ta tashi yanzu ba da muna da kuɗi ba a hannunmu, to mu ɗauki wannan kuɗin fabasu bi alikum
هذه إلى المدينة فلينظر أزكى طعام.
fardin yanzu rani su banna aska da aman fallatin min rizqin min wala taltab. To wani mu ya tashi ya shiga gari ya je ya siyo isa mana abinci mai kyau. Abinci mai kyau za a iya cewa ya kawo abinci mai kyau, sannan kuma suna magana cewa tun da garin kafirai ne, ka yi ƙoƙari in za a samu mana abincin, a samu halal na halal. Kuma sannan in za ka tafi, kar ka bari mutanen gari su wale talattaf, kar ka bari wani ya san cewa ma ka shigo, don wallahi yanzu muka ayan za ta gaya mana gaba. Kar ka bari wani wala yash'ar bikum ahadan, kar ku yadda wani ya ma san cewa, kar ma kai dan laɓe laɓe in za ka, saboda kar ka zuwa wajen su har yanzu daga ya nusu yana da rai shekara 300 da wani abu. To kar ku bari mutanen daga ya nusu su gan mu har su san inda muke. Ayan za ta gaya mana abin da ake tsoro.
إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا.
In yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim wa lan tuflihu idan abada. In yazharu alaikum, saboda me? Saboda in suka gane in baka yi laɓe-laɓe ka shiga garin ba, in har suka gan mu suka kaka yadda suka ganka, to ba suka gane ba, ko dai yarjumukum za su zo su ta jifa mu har mu mutu, ko kuma babban masifar su me da mu cikin millan su, wato su sake mai da mu cikin kafirci. To su yanzu abin da ya dame su, abin da ma ya fi damun su, kar a mai da su aikin banza din, shine abin da kar ma su koma bautan dodo, shi daman shi yasa suka gudu. To amma yanzu Allah tunda mun jin yunwa ta kama mu, shi ma wannan yunwa daman aya ne don Allah ya fito da su a zo a gansu. To in yarju aw yudukum fi millatihim, ko su mai da ku cikin kafircin su, Wallan tuflihu idan abadan.
ولن تفلحوا.
In ko muka koma kafirci, ai shikenan ba za mu yi nasara watan mu har abada, watan ba za lan tuflihu, watan ba za a yi nasara ba, watan za su mai da mu baya kenan. Wanda duk ya yadda, duk wanda ya yadda yana ganin hanyar Allah ya bar hanyar Allah, to babu kuma sauran falahi a gare shi har abada. Allah ya kiyaye mu. Walan tuflihu idan abada.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ
Kazalika asarna alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqqun wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha, la rayba fiha itanaza'una amrahum bainahum wa qalu ibnu alaihim bunyana rabbuhum a'lamu bihim qala allazina galabu ala amrihim lattakhidna alaihim masjida. To Ubangiji, to lokacin da shi wannan bawan Allah ya shiga kasuwa, da ya je sai ya cire kuɗi akan za a je sai abinci. Ka ce a'a, ikon Allah, malam, wannan ina ka samu irin wannan kuɗin da ina ka tsinto, ina ka tsinto su? Ya ce a wannan ai jiya jiya nan na ɗauko su, jiya jiya da za mu fita wannan fitar tamu na ɗauki wannan kuɗin na tafi da shi. Saboda su da safe suka fita, sun farka kuma da yamma. Za ka su duk wannan shekara 309, Allah da ikon shi da mu'jizan Allah da ikon shi, su yanzu wuni ne ma aka yi. To saboda haka sai ce ai jiya mun fito da wannan kuɗi. Suka ce a ba ka ganin hoton, ba ka ganin wannan daka ya nusu ne ai, ya fi shekara 300 wannan kuɗin. Allahu akbar. To daman shi sarkin ana jayayya na cewa shi ne Ubangiji yake cewa wannan sa'ata, Ubangiji daman ya yi haka ne don ya nuna musu akwai tashin alƙiyama. Saboda haka wannan sarki, to mutane suka ce a'a, wannan babban labari ne. Dama suna da labarin mutane a Ashabul Kahfi. Sai suka ɗauke su aka tafi wajen sarki. Ya je ya samu sarki, aka zo da shi. Yaya? Ya ba da labarin duk abin da ya faru. Ai daman daka ya nusu kaza kaza kaza, mu ne haka muka gudu muka je muka shiga. Ce wannan shekara 300 ne fa yanzu ta tara. To daman sarkin musulmi ne. Sai ce alhamdulillah, mu tafi a je a nuna, ai sai mu je. Suka tafi wajen dutse, wajen kogo. Kamun su shiga, shi wannan bawan Allah ta a ku dakata, don yanzu suka ga sun sako ni a gaba za su ɗauka cewa ko kuma mutanen da ya ne suka sako ni a gaba don a zo a kama mu. Amma in je in ba su labari abin da muka yi da ku, duniya kuma ta canja. Saboda haka sai shi ya je ya gaya musu, aka zo suka gansu. Sai sarki ce alhamdulillah, maganan Allah ta zama gaskiya, ashe akwai tashin alkiyama, za a tashi. Kuma dodon suna cewa tashin alkiyama kawai da Allah in an mutu an mutu, in za mu tashi ma sai dai can rohane ko wani ba mu tashi da jikinmu ba. To ganin yan Ashabul Kahfi da jikinsu, to saboda haka kowa ranar kiyama da jikinsa zai tashi. Allah ya sa mu tashi cikin alheri. Iza da zauna auren bainahum, to bayan sun gansu an gama, sai suka roƙi Allah cewa ya to muka ba za mu iya zama a wannan duniyan ba, saboda haka kawai mu koma mutuwanmu. Suka koma mutuwarsu ta gaskiya, da su da kare duka abokinsu. Har sarki ya ce a to shi Allah shi yanzu yadda zai yi ma saboda girmamawa wayannan irin mutane abin mamaki, mutanen Allah shekara 300, a kowane cikinsu akwatin da zan saka shi akwatin zinari zan saka shi a ciki, da shi zan binne su. To ana nan sarkin sai mafarki, suka ce masa a'a, mun kan bayin Allah ne, ka bar mu dai a nan cikin ƙasar namu, a binne mu a ƙasar da muke ciki. To shine yanzu kuma yanzu yasnaza'una amrahum bainahum, sai suna jayi haka tsakanin su. Faqalu alaihim bunyanan, cewa nan kan lalle ya kamata a gina wani abu ya zama abin tarihi, me za mu yi a wajen? Rabbu zai irin dai cewa wata misali in ya ce mu saka saboda tarihi, saka ta rabbu mu alamu bihim, ai Allah ya shi ko da ma ba a bar wani abu na nunawa ba, abin da zai ce ga sunan, ai Allah ya san suna wajen. To sai dai waɗanda suka fi ƙarfin ƙarfi ko ala amrin na takizan alaihim masjidan, to mu saka masallaci, mu gina masallaci a wajen. A shine aha.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة وسادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي
Karatun da muka wuce, maganar da suka gode wa Allah kuma bage ce wa annas sa'ata atiyatun la raiba fiha. Kowannen mu ya saka a zuciyar shi lahira za ta zo kuma za a yi tashin alkiyama. To me ka shirya wa alkiyama din? Kawai shikenan muna nan muna ta cin abinci, muna ta damuwa da rayuwa, muna ta bamu. To me ka shirya wa alkiyama? Kuma gashi an ce za a yi ta, kuma ita ce rana inna zazzalata sa'ati shay'un azim. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Jama'a, akwai lahira kuma gaskiya ne kuma za ta faru. Shi yasa Allah ya aiko annabawa don su zo su mana wa'azin lahiran nan da za a ci. Me ka shirya mata? Shikenan an zo an tafi, kullum sai neman kuɗi. Me kuɗi zai maka? Iyakansa fa nan duniya kawai daɗinsa in kuɗi ya a hannunka, to an baka ne don ka nemi lahira da shi. Wannan ranar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa saboda tsananin rana akwai wata inuwa, ba wanda zai shiga inuwan sai mutane guda bakwai. Al-imamul adil wa shabun nasha fi ibadati rabbih wa rajulun taqallaba qalbuhu fil masajid ko wa rajulun da'atu imra'atun zata jamal wa qala inni akhafu Allah rabbal alamin wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Wannan duk ranar alkiyama ne, ranar da ido duk ya buɗe. Kaji dai abin da wancan ayan suratul Hajj ta faɗa.
تصدق به.
Eh?
ورجل تصدق.
Wa tasaddaka hatta la ta'lamu shimaluhu ma za yaf'alu ma yati bi yaminihi. Saboda tsananin wannan ranar aka ce akwai wata inuwa sai waɗanda suka yi aiki guda bakwai su ne za su shiga ƙarƙashin wannan inuwa. Wane ne cikinsu na farko? Al-imamul adil, sarki adali. To kar ka zauna a duniya Allah ya baka mulkin mutane ka ɗauka abun wasa ne. Ni dai talaka ne, almajiri ne, ba na cikin wannan tsari, amma ina cikin tunda an ce adil din ba wai dole sai shugaba sarki, a shugaba duk inda kake, a gidanka kai ne shugaba, to kai adalci, a ko ina kai adalci. To amma dai an fi magana da sarakuna shugabanni. Tunda Allah ya ɗora maka wannan nauyi, wallahi ba wasa ba ne, kuma za a tambaye ka, kullukum mas'ulun an ra'iyatikum. Kowa ka ɗora masa nauyi sai an tambaye shi me ya zo yi da muka baka me kai. To wannan rana da take da kyau, in ka yi adalci a duniya, ka yi wa mutane, Allah ya ga yadda ka yi, to kana cikin wannan inuwa. Saboda rana ce don manzo Allah, don akwai hadisin da yake cewa da aka ce Aisha ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana tashi tsirara, sai ce a to wa ma yake kallon wani, wa ma ya san wannan namiji ne ko wannan namace ne, saboda tashin hankalin da ake ciki a wannan ranar da salam salam, ranar da ake neman salam salam kenan, saboda tashin hankalin wannan ranar. Ka yi adalci a cikin al'umma, abinda duk ya shigo hannunka ka san naka dama, ka san sabis ɗinka, tunda kai ne shugaba, komai naka za a cire maka, kuɗin kayanka, kuɗin waye duka, amma sauran abubuwa ka duba ka yi wa mutane adalci. Wa shabun na shafi ibadati rabbi. A cikin mutane bakwan nan akwai saurayi da tun da ya tashi ba abin da yake sai ibadan Allah. Tun da aka san shi irin su wasannin nan wa kai shi kullum ka gan shi cikin bautan Allah yake. Har ya girma akwai su a cikin mutane ga su nan duka ma da ta Qur'ani tun suna yara. Wa sabun na shafi, saurayin da ya tashi cikin bautan Allah. Na ukun su wa rajulun taqallaba qalbuhu fil masajid, ko mutumin da ya zama cewa kullum lokacin sallah ba a wuce shi. A malam ai wani a ka jira kawai Za ku haɗu a sallar asuba. Wani in dai kana son ka gan shi ka jira sallar magariba a isha. Allahu akbar. Lokacin da na je makaranta na farko a Misra, shehi muna Algeria 1985 kenan, a muna Morocco mun yi taro, sai ya shirya kuma za a kai ni makaranta Cairo. Da muka zo muka yi je Madina kwana ɗaya ma muka yi. Da muka je Madina muka yi kwana ɗaya muka wuce Makka. To daga Makka sai sa aka rako ni iyakar Jidda. Lalle an rubuta mini address saboda dan uwana dokta Allah ya ji kanshi, shi ya riga ni yana can tare da iyalan shi. To kamun na sauka sai takardar da aka rubuta address sai ta bata. Kuma lokacin larabcin ma ba mai yawa ba ne. Na sauka airport amma na riƙe sunan anguwa Kuburin Kubba. Shikenan sai mai tasi ya ce to lokacin an bani jaka 40, lokacin kuɗi ne mai yawa, sai jaka, sai shi ya ce mini zan bani jaka 20. Ina ni ban san kuɗi ba, na ce zan bashi. Sai kai ni Kuburin Kubba. Muna zuwa Kuburin Kubba, muna wuce haka sai ga wani dattijo. Sai wannan ya ce wannan ya zo neman wani ɗan uwansa ne amma bai san ta ina zai same shi ba. Sai ya ce mana to ni dai ina ganin akwai wani ɗan Afirka da yake fitowa daga gidan nan duk sallah da shi muke yi, saboda haka mu je a kai ku gidan shi, ko bai san wannan ɗin ba zai iya gano muku shi. Wallahi malam da aka hau da ni shakka ina bugawa sai matar Dr. Hadi ta buɗe. Ya ce ban san shi ba amma akwai wani ɗan Afirka duk sallah ba ta wuce shi, saboda haka ku je gidan shi ku buga, in ma ba shi ba ne zai faɗa muku wani mutumin. Muna bugawa gidan da na buga, ina bugawa sai matar dokta ta buɗe. Kaga wani ikon Allah, ni na taso ban san gari ba, ban san anguwa ba, amma ga wani bawan Allah saboda sallan shi aka gano shi. To saboda haka ka zama mai sallah akan lokaci, kuma kar ka yi wasa dan Allah, ba hauka ba ne abun, ka ɗauke shi time, ka koyi ibada, ka san yadda ake tsarki, kai alola, wani gudu gudu la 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 Allah za ka je fada shi kana gudu gudu. A'a, kamun sallah da minti 5 ko minti 3 kai to me kake da shi banda wannan bawan Allah? Fadan Allah fa za ka je ba. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kana ta ihdinas siratal mustaqim, kullum kana roƙa fadan kuma automatic. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah automatic ne, duk abun da ake faɗa Allah ya karɓa. Ba kuma ba mu da wani abun da ya fi sallah a musulunci. To kar a ɗauke ta abun wasa, tana da abunsa. Ka san ya ake tsarki, ka yi tsarki, ba ka da abun da ya wuce sallah ai. Kuma kar ka yi ta na hauka, ba ka yi karatu ba, ba ka san sallah ba, kawai ka ana dungoye kai ma ka je kana la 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 la. Ka saboda shi ne ainihin rayuwar duniya da lahira. Ka koyi ibada yadda yake, saboda shi ne gaskiyan halin da kake ciki jama'a, shi ne gaskiya. Ba kawai ina sallah yanzu na ga la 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 la. Ai ka je lahira sallah yadda ya yi maka can yadda kai ka zo, kai ma ka zo ana yi, sai a ce yadda ka zo ana yi, ka zo ana yi, ba sallah kake yi ba kenan. Saboda wani ya zo masallaci ya yi sallah wuri irin wannan sallar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ka je ka sake sallah, ba ka yi sallah ba. Ya sake, aka ce kai ba haka ake. To kaga in ka zo kana sallah kana wasa da kana dungure ko kana gudu, me ya ce? Yace in kun ja ta da sallah ka taho da hankali, abin da ya wuce ka biya, shikenan cikin nutsuwa, saboda ita ce komai, ita ce rayuwa, ita ce in ta yi kyau komai ya yi kyau. As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man taraka faqad taraka ad-din. Saboda ka sallah ita ce babba tukunna. To kaji dai a nan an ce mutumin da zuciyarsa ta kalba da masallaci, wani a ai karbu da shi zai fito sallah, in dai lokacin sallah za a gan shi ka jira. To ana son cikin wanda za shiga ƙarƙashin wannan inuwa al'arshi, to mai wannan yana cikinsu. Da mutumin da ya tuna Allah ya fashe da kuka, hawaye kawai sai suna zuba masa, Allah kai ne Allah, tun ba komai ba kowa ba komai.
Allah kai ne Allah, yau muna nan, gobe kuma ba mu nan, kai ne mai komai. Ya gina girman Allah ya fashe da kuka saboda jin tsoron Allah zuciyar shi. To shi ma yana cikin wannan mutane bakwai, Allah ya samu a cikinsu. Da mutumin da ya tasaddaq bi yaminihi hatta la ya'malu shimalu ma za ya fi kwata. Da mutumin da yake yin sadaka a ɓoye hatta hargun hannunsa ba ta san abin da yake bayarwa ba, duk da dai yana yin sadaka a zahirin ba. Sai mutumin da mace ma'abociyar daraja, wannan ba shi ita ta nema, wanda kowa yana son ya same ta, kowa ta zo ta same shi, sun gama komai, sai ya ce ina jin tsoron Allah. To wannan ba mace kaɗai ba, duk wani abun da Allah baya so in ka ce ina jin tsoron Allah, kamar karatunmu da muke yi kullum, da wanda ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya faɗi irin halayensa, annabi ya ce ya daina ƙarya, ya ce shi mashayi ne, mazinaci ne, amma akwai ƙarya. Annabi ya ce to duka ina son ka ɗauki alƙawarin abu ɗaya, shine ƙarya, ka ce ba za ka riƙa yi ba. Ya ce ya yarda. Sa'ad sai ya tafi gida, ya tafi da daddare, ya rasa abinci, ya ce ta zai je ya sata don ya samu abincin. Shi kuma alƙawarin Allah ne, duk abin da ka bari saboda Allah, wallahi wallahi komai daɗin shi, in dai Allah ya ce ka bari ba naka ba ne, haramun ne, to insha Allah ba za ka bar duniya ba sai Allah ya baka shi a cikin halal. Kome shi, kome duk abin da ka san ba naka ba ne, kuma ka san in an taba Allah baya so, to wallahi Allah ya ce ka bari, zai baka shi cikin alheri. Shikenan bawan Allah nan ya fito da dare, ya shiga gida, ya je ya ga abin da zai ɗauka, ya ce to yau kuma ga an tada ita ba, ni dai gashi ina jin yunwa, ga abin da na gani, kuma yanzu in na yi na je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in sata ne dole a mini hukunci, ko in kuma na ce ban yi ba bayan na yi, na yi ƙarya, saboda haka na bari saboda Allah. Ya sake tafiya, kuɗi kenan. Da ya je gaba ya samu mata tana kwance, ya yi ƙoƙarin ya ce a wannan kan ba zan bari ba. Ita ma ya ce to fa abun nan fa magana ɗaya ne, in dai na ƙarya bayan na yi wannan ba ƙarya alƙawarin ba zan masa ƙarya ba, in ne na je gaban shi, in na yi ne za a mu hukunci, in na yi ƙarya ban kyauta ba, domin na yi masa alƙawarin ba zan masa ƙarya ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ya barta ita ma, sai dai abun gashi da duk abubuwan nan sai bari saboda Allah, kuma ga alƙawarin da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya koma gida. Ita kuma matar da safe sai ta tafi fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullahi, duniya ya lalace, jiyan nan an shiga mun gida ba don kiyayewan Allah ba da an mini barna, kuma da mijinta ne ya mutu. Ya Rasulullahi, ina son cikin almajiranka ka duba mini wani wanda zai rufa mini asiri ya aure ni. Sai ɓarawon jiyan na ya tashi ya daga hannu, sai aka ɗaura masa aure da ita. To kaga da matar da arzikin da abun da yake ya bari saboda Allah, gashi ya samu cikin halal, annabi ne ma ya ɗaura auren. To duk abun da ka tabbata kuɗin mutane ne, wajen aiki ne, ka tabbata kana cuwa-cuwa ne, kana ɗiba, kana alheri, ai kana ɗiba, ni zan yi kaza, a'a ba hana ka ba. Kai kamfani, in ana bidin ni ne minista, amma ina da kamfani nawa, amma ya je su yi bidin yadda kowanne yake bidin, ba za ka goyi bayan cewa wannan kamfani na ba ne, amma dai kai ma ka shiga, kar ka yi amfani influence don a baka, a'a kai yadda kowa yake yi, a shiga kwangila yadda ake yi, ka samu ko biliyan nawa ne wannan naka ne ka shiga, amma ba kuɗin mutane suna ajiye kawai ka ɗiba kai ka samu kuɗi ba, wallahi za ka biya tun daga duniya, za ka fara biya kamun a je lahira. Allah kiyaye mu. Naka mutane su guji abun ba wasa ba ne, mu dawo cikin hankali don hankali ya dawo jikinmu, Allah ya rufa mana asiri. Cikin watan Ramadan kowa na jin yunwa, mutane na jin yunwa. Gwamna ka cire 1 biliyan ko 2 biliyan wai za ka je umra.
Da kuɗin wa? Kuɗin gwamnati? To Arfa ma an ce kana ce labbaika, ana ce ka la labbaika. Eh, haji ma kenan kana da ta saboda ka zo da zalunci. Shi Allah ya sani, in kai baka sani ba, wallahi shi Allah ya sani. Ka ɗebo kuɗi anguwan kuwa kusa da kai akwai makwabcin ka da ba zai iya cin abinci sau biyu ba a rana. Wannan ne Allah ya damu, shi yasa ya yi ka gwamna ko wani hakimi. Lokacin da zaka tafi ka ce na ɗauki hutu, kuɗinka da ka shekara ka wahala wanda aka biya kan nan, sai ka cire su ka sayi tiket ɗinka. Ta yi tun da kai gwamna ne sai a ce a ja kama maka masauki mai kyau saboda kana da daraja. Amma ba wai ka ɗibi mutane da kuɗin mutane ka tafi mutane suna jin yunwa wai a tafi gaban Allah ba. Za ka iya zuwa ɗin kamar karatun da muka yi shekaran jiya, za ka iya zuwa ka yi ibadan gaba ɗaya, ka yi sallan an karɓa, ka yi hajjin an karɓa, ka yi umuran an karɓa, ka tara komai, amma ka cuci mutane a duniya. An je lahira za a shiga aljanna, an dakatar da kai a bakin ƙofar aljanna. Gashi ka zo da aikin fa gaba ɗaya, ai ka yi umra, ka yi haji, ga suna an tara. Sai mutane su fara fitowa, ya cuce mu a duniya, ya ci mana mutunci a duniya. Sai a yi ta ɗaukan wani ladan hajjin naka da umran ana raba musu. To me amfani shi? Ladan duk ya ƙare a aikin banza. Yanzu kuma ka zo babu lada, su kuma mutane da ka cuta a duniya bai ƙare ba. Daga ai Allah muna da zunubi, sai a yi ta ɗiban zunubi ana tara masa, ana sai a kai shi wuta. Wannan shine babban hasara, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye mu. Ba mun hana ba ne, amma dai iyakan almajida masu faɗa, amma kai ma kai aiki da hankalinka, kai komai a cikin ka'ida. Kar ka ɗauka cewa an taru an sa ka honorable ko an sa ka wani abu ka ɗauka waye. A Allah ne ya yi ka ka zama honorable, dalili kawai ya sa wane ne zai baka ko wannan abun zai sa ka zama. Amma ka yi adalci daidai gwargwado don ka zauna da za ka gama lafiya, kuma ka gama aikin lafiya, ka shiga cikin al'umma, ba wanda zai tayar maka da hankali, saboda ka yi aikin Allah, ka riƙe amanan Allah, Allah ya riƙe maka amanan shi. Duk abun da komai daɗin shi in ya zama bayi da kyau, ya zama haram ne, to saboda haka zaka ci, zaka kar ka yi shi, ka bai Allah zai maka mai kyau. Warjulani tahabba fillahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Da mutanen da suka so junansu saboda Allah, suka rabu saboda Allah. Kamar irin wannan taron namu, mun taru daga ƙabilu, daga wajaje da yawa, mun zo ne mun ji alƙur'ani, mu nemi albarka inda shi wada ya rubuce yake zama, inda ya shekara 40 yana fassara alƙur'ani. Allah ne kaɗan irin ya san bayin Allah da suka zo irin wannan waje suka saurari wannan karatu. To kai ma ka gode wa Allah, ya koya za a yi, ko da shehi baya nan, an zo an sunnanta sunnan shehi tare da kai, an samu albarka.
سيقولون ثلاثة رابعهم.
Sai kuna salasatun rabi'un kalbuhum wa yaquluna kamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaibi ko wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. To sai aka dawo kuma ana maganar cewa to wai ashabul kafin nan kam mutum nawa ne? Waɗansu suna cewa sai kuna salasatun rabi'uhum kalbuhum, mutum uku na hudun su kare. To shehi da yake cewa ka ji dai kullum kare kare kare, amma ashe ba shi ba ordinary kare ba ne, karin bayan Allah ne. Ya bi bayan Allah, shi ma ya zama kare fa malam. To kar ka yadda a raba ka da bayan Allah. Kamar yadda Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, shine yake cewa ko da mu muna kyautata zato ga Allah, ko da ba mu yi aiki mai kyau ba, wa'annan bayan Allah sun yi aiki mai kyau, Allah ya yarda da su, muna son mu Allah ya yarda da mu saboda Allah ya yarda da su. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya zama mutumin Allah. In ba kai bai ƙoƙari ka zama cikin bayin Allah. Haka dai mutum duk yanda yake, ga kare dai inda ya zama, haka a nan duniya. Komai kankancin mutum in ya shiga fadar su gwamna su waye, abin da za a yi wa gwamna shi ma haka za a mishi albarkacin gwamna ko. To haka kai ma abin da za muna roƙon Allah, abin da zai yi wa bayin Allah ya mana, ya sa mu cikin mutanen kirki albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rajman bil ghaib, ba ma cewa bai kuna kamsatun wa sadisun kalbun, to abun ya zama jifa ne a cikin duhu, watan ba bai tabbata ba. Wa yakuna sab'atun wa sabinuhum kalbun, wa'annan su bakwai ne, na bakwai na takwas din su kare. Qur rabbi a'lamu bi iddati ma ya'lamu illa qalil. To amma Ubangiji ko duk wannan lissafan da aka yi, Allah ya fi mu sanin adadin, sai kuma da kaɗan daga cikin bayin Allah da Allah ya sanar da su.
Sayyidina Abbas yake cewa ni ana min alqalil, ni ina cikin waɗanda suka san adadi. To har malamai suka ce tun da sauran da aka ce uku, huɗu an cire, biyar, shida an cire, amma da aka zo bakwai, takwas an bar shi. To haka ne yake. To Allah ya taimake mu. Allah.
Akwai wani bawan Allah ya kawo Qur'ani, ana so a yi ma mahaifiyarsa addu'a, ta rasu.
To alhamdulillah, wani bawan Allah ya kawo alkur'ani aka ba mahaifiyar shi ta rasu, Allah ya jikanta, Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya bar mu cikin 'ya'yan da in iyayensu suka rasu za mu yi ta musu addu'a cikin sadaka jariya, za mu ta irin wannan sadakoki saboda iyayenmu. Allah ya saka musu da alheri. Shehi na Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa rahama, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu, ya ji kan shehunanmu. Bayan Allah, Allah ya sa mu cikin alheri, albarkar sanan sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الله ya karɓa mana azumin mu, Allah sa mu lafiya mu zama lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya yi mana dukkan masifa, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Karba addu'a. Karba addu'a.